Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 8 cikin wata na tara, wato watan Satumba, shekara 2021, inda za mu ji fassaran littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional kan jawabi da aka ba mu a yau. Tambaya ce: ina ake, ina ake, ina kike, ina kake? Tambaya ce. Inda kuma aka ba mu karatu yana daga Korintiyawa ta biyu Sura 13 aya 5 zuwa 8. Korintiyawa ta biyu Sura 13 daga aya 5 zuwa 8 shine aka ba mu, inda aka ba mu karatu. Ku jaraba kanku ku gani ko har yanzu kuna raye da bangaskiya. Ku riƙa auna kanku, ashe ba ku tabbata Almasihu yana cikinku ba? Sai ko in kun kasa ga gwajin. Muna fata ku gane, mu ba masu kasa ba ne, amma muna roƙon Allah kada ku yi wani mugun abu, ba wai don mu mu zama kamar mun ci gwajin kawai ba, sai dai domin ku yi abin da ke daidai, ko da yake za ku ga kamar mun kasa. Domin ba dama mu saɓa wa gaskiya, sai dai mu bi bayan gaskiya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi kuma na daga Farawa Sura 3 aya 9. Nasi na daga Farawa Sura 3 aya 9. Nasi na nan kamar haka: Amma Ubangiji Allah ya kira mutumin ya ce, "Ina kake?" Farawa Sura 3 aya 9. Amma Ubangiji Allah ya kira mutumin ya ce, "Ina kake?" Za mu ga cewa nasi na marawa kan jawabinmu baya inda ake tambaya ina ake, ina kake, ina kike. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya miƙa mana a wannan ranan. Lalle ne na gamsu cewa tambayan nan da Allah ya yi wa Adamu, ko da yake da jimawa ne ya tambaye shi ina kake, a cikin Farawa Sura 3 aya 9, inda muka samu nasi Farawa Sura 3 aya 9. Za mu ga cewa wannan tambaya ina kake har wa yau yana da mahimmanci. Ko da yake da ne aka yi tambayan da daɗewa ga Adamu, amma har yanzu wannan tambaya na da mahimmanci. Kuma ba tambaya ba ne wanda mutum zai jira wai sai dai Allah ya tambaye shi ko tambaye ta ina kake, ina kike, ina ake. Babu. Wannan tambaya ne wanda ya kamata kowa ya tambayi kansa. Kowane lokaci jifa-jifa a yi irin wannan tambaya, kaunacece, a tambaya ina nake, ina nike. Kaunataccen Ubangiji, idan muna so mu bi gaskiya, irin wannan tambaya, tankawar da za mu yi mata zai amfane mu, wato bisa ga tambayan nan ina ake, idan mutum ya zauna ya yi tambayan nan ya yi tunani a kai, zai taimaka cikin rayuwa na yanzu a duniya da kuma rayuwa irin ta tashin ƙiyama, wato madawwamiyar rayuwa. Kaunataccen Ubangiji, tun daga ran da aka haifi mutum, to za a ga cewa komawa makomako, wato inda muka fito, za a ga cewa wannan ya zamanto an fara shi. Idan muka duba littafin Mai Hadisi Sura 12 aya 1 zuwa 7, Mai Hadisi Sura 12 Aya 1 zuwa 7, za mu ga cewa ana magana akan rayuwar mutum tun daga ran da aka haife shi har daga aka shigo tsufa. Za a ga cewa idan aka fara tsufa akwai kasawa, akwai ababen da ba za a iya yi ba. Don haka idan akwai lokacin bautawa Ubangiji, ashe yanzun nan shine wannan lokaci. Don haka mu ɗauki lokaci mu karanta Ikkilisiya Mai Hadisi Sura 12 aya 1 zuwa 7. Mu karanta Mai Hadisi Sura 12 daga 1 zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba a turance, idan ana so a tambaye mutum shekarunsa a turance, sai a tambaya a ce, "Menene tsufarka? How old are you?" Menene tsufarka? Kaunatacce, haka ake tambaya a turance idan ana tambaya menene shekaru. Ba za a tambaye mutum a menene samartakanka ba. A'a, sai dai a tambaye ka tsufanka. Don haka, kaunataccen Ubangiji, komin yarantan mutum, komin yarantan mutum, ko da matashi ne ko me, a tuna cewa a kulla yomi ana tsufa ne kowane rana. Duk muddin rana ya wuce, to an tsufa da kwana ɗaya. Don haka shi Ubangiji Allah da kansa yakan tambaya cewa ina ake. A tuna tambayan nan cewa ina mutum yake ba wai tambayan ba ganka ba ne ake tambaya ina kake, a'a. Tambayan nan ita ce kowa ya tambi kansa irin tambayan nan kulla yomi. Domin me? Domin idan aka yi wannan tambaya yana nuna cewa menene rayuwar kaunatacce ta kunsa, wane irin tafiya aka yi, wane hali ake ciki. Sannan kuma zai nuna anya rayuwar nan an cika kadara na rayuwa da na ceto, ko dai ana tafiya ne kawai. To wayannan tambayoyin kullum mutum ya tambayi kansa, ina matsayina cikin ruhu, cikin jiki, me nike yi, ina ƙaruwa ne ko ina raguwa? To hakan nan fa za mu san cewa ko muna gaba ko baya. Mu duba mu tambaye kanmu, ina nike jiya, yau fa ina nike? A yin addu'o'i ina nike jiya? A karatun bishara ina nike jiya? Yau fa ina gaba ne ko ina baya? Ko kuma dai na datse guri ɗaya? Kaunataccen Ubangiji, ina karuwa cikin ruhu ne ko kuma ina raguwa? A cikin sha'anin kuɗaɗe, ina cin gaba ne ko ina koma baya? Gaskiyan, kaunatacce, ita ce nufin Ubangiji domin ‘ya'yansa shine ya ga cewa an wadatu ko ta wani gefe, cikin ruhaniya a samu wadata, cikin jiki a samu wadata, fannin aure a samu wadata, ilimi ne a samu wadata da sauransu. Kaunataccen Ubangiji, anya ana furta ‘ya'ya cikin rayuwar da ake yanzu haka, akwai furcin ‘ya'ya? Kaunataccen Ubangiji, idan mu da kanmu za mu binciki kanmu, mu ga ina muke a da, yanzu fa ina muka iso. To, ko mu ga cewa shin ainihin halitta da Ubangiji ya yi mana da ƙadarar da ya ba mu, anya muna cika ta wannan ƙadarar? Wannan tambayoyi ne wanda ya kamata a tambi ko kaunatacce a tambi juna, mutum ya tambi kansa. Wayannan yana da mahimmanci. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu Kiristi, tun lokacin da aka karɓi Yesu, aka ba shi Rayuwar kaunatacce, mutane nawa ne ko kuma rayuka nawa ne aka jawo wa Ubangiji? Mutane nawa aka yi wa wa'azi har ma suka karɓi Yesu? Kaunataccen Ubangiji, tunda aka karɓi Yesu Kristi, menene matsayin da ake ciki, wato na girma cikin ruhaniya da kuma aikin Ubangiji? Ai idan an karɓi Yesu, za a fara kaman sabon shiga, amma za a zauna a zamanto sabon shiga har abada ne? To, yakan zamanto abin tausayi cewa wa'yansu tun suka karɓi Yesu Kristi shekaru 10 ko kuma 15, shekaru da yawa can baya, amma har yanzu su masu zaman kashe wando ne. Amma idan aka duba, za a kuma ga waɗanda sun karɓi Yesu ba da jimawa ba, bai kai shekaru 3, 4 ba, amma har ma cikinsu sun zama masu hidima, sun zama fastoci, kai wayansu ma sun zama shugabanni cikin ikkilisiya, har ma suna bunkasa gurin hidima ga irin kyauta ta Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, Allah bai yi shirin da cewa kawai Allah ya yi shiri domin ya ga cewa idan ya zo ta fannin kuɗaɗe da kuma a kayan mora, Ubangiji yana so ya ga cewa muna wadata. Ba wai mu wadata cikin kuɗaɗe kawai da irin mallakar duniya ba, a'a, amma kuma Ubangiji yana so ya ga cewa an samu karuwa da cin gaba har cikin ruhu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba aka gani cewa ba a samun wadata cikin sha'anin kuɗaɗe da kuma kayayyakin duniya da za a iya mora wanda ba na zunubi ba, to lallai ne zai iya zamanto akwai abin da bai mu bayyana wa mahallicinmu ba. Hakan nan kuma zai iya zamanto mai yiwuwa akwai abin da muke ɓoyewa daga mahallicinmu, shi wanda yake kuɓutar da mu daga duk wata kadara da muka yi rashinta. Wato ana tambayan mu ne, idan mun ga babu cin gaba, akwai abin da muke ɓoyewa Allah? Kaunataccen Ubangiji, shin zai zamanto ba a gafarta ma kaunataccen zunubi ba ne, shi yasa ba a samun cin gaba da samun wadata? Kaunatacce, mai yiwuwa ko dai ba tuba irin tuba ta ainihi ba, an faɗa daga baki amma daga zuciya ba yi ba. Menene damuwan? Kaunataccen Ubangiji, shin ko dai ba a biyayya ne da kalmar Allah? Kaunataccen Ubangiji, har yanzu tambaya ita ce, ko kuma ana rayuwa a irin ta rashin adalci, wato abin da ake gani a waje daban yake da irin rayuwar da mutum yake yi a ciki, cikin wannan tafarki na masu bi? Kaunataccen Ubangiji, furcina a yau ga duk mai sauraro ita ce, bari a mori gagarumar juyowa, wato juyowa daga kasawa zuwa bunkasa a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Yesu Kristi yana kira ga ɗan Adam, ina ake? Don haka ni ma ina marmarin ganin cewa duk wanda bai yi na'am da wannan kira ba, wanda ba zai iya ce gani nan ya Ubangiji ina gabanka ba, to, a ga cewa an yi wannan a yau. A zo gaban Ubangiji a ce, ya Ubangiji, gani nan a gabanka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci Kaunacece, yayin da aka ɗauki wannan matakin, amin. Inda aka mai da hankalinmu, wato matakin da ya kamata mu aikata, matakin da ake so mu aikata, aka ce kowa ya binciki kansa. Hakan nan kuma idan aka gama binciken nan, a zo gurin Ubangiji da murya domin a yi addu'a bisa ga abin da aka tawar. Wato yayin da aka yi bincike, abin da aka tawar ba kyau, a yi gyara a kansa, a zo gun Ubangiji a yi addu'a, roke shi ya kawo gyara. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Inda aka ba mu karatun bishara a shekara, mun shiga Luka, wato mun koma Luka Sura 3 da kuma Sura 4. Mun fara da Luka jiya ne, Luka Sura 3 da Sura 4 shine inda aka ba mu karatun bishara cikin shekara. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, ya zama mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za mu ji wata fassara. Wasallam.
But God saw him through. Remember Daniel in the lion's den. He made them his pillow. Remember Shadrach, Meshach, and Abednego. When they went to the fire, the fire was the burning kind of hurting. But the Lord came down himself. Well, oh yeah, don't give up.